Ta tashi lokaye lokaye ta leƙa wancan.
Masu sauraro, sannu ku da jimirin sauraron wannan shirin naku na Barka da Hantsi da ke zuwa muku daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na Muryar Jama'a Freedom Radio a kan mita 99.5 a zango na FM. Yau shirin, cikin yadda Allah, kamar yadda aka saba kowace shekara, zai duba ne dangane da irin rawar da ƙungiyar tsoffin ɗaliban makarantu suke takawa wajen ci gaban ilimi a jihar Kano, musamman ma makarantun da suke ƙarƙashin ko ita wannan ƙungiya take ƙarƙashin su. Wadda kuma kamar yadda na ambata, bisa al'ada duk kusan ƙarshen shekara irin wannan ana samun ƙungiyoyin tsoffin ɗalibai suna gudanar da waɗansu tarurruka domin ganin cewa an waiwayi halin da wannan makaranta da suka kammala take ciki, da nufin ba da gudunmawa ko kuma samar da waɗansu gyararraki akan abubuwan da ake ganin suna ba wa wannan makaranta ƙalubale. Sanin kowa ne yadda halin ilimi yake ciki a wannan ƙasa tamu, yadda gwamnatoci da dama suke nuna cewa abubuwan sun yi musu nauyi da yawa, wadda kuma daga cikin tsofin ɗaliban nan akwai waɗanda suka kai waɗansu matakai da idan aka ce ma yau za a iya ban musu makarantar gaba ɗaya a hannunsu, za su iya jan ragamata. To amma kasancewar makarantu ne na gwamnati, babu wannan iko. To amma kowa yana da irin rawar da zai taka wajen ganin cewa an taimakawa wannan ɓangare na ilimi da yake a matsayin babban jigo ga ci gaban rayuwar al'umma. Akan wannan ne a yau muke karɓar bakoncin akalla bangarori na ƙungiyar tsoffin ɗaliban makarantu guda uku. Muna tare da Malam Abdulsalam Usman, wanda ya zo a matsayin mataimakin shugaban ƙungiyar kwalejin horar da malamai ta Kano, wato Kano Teachers College, da a yanzu haka take Government College Kano, wadda makaranta ce da aka samu tun 1961. Ƙungiya ce da ake kira da Katakosa. A tare da shi akwai Malam Kabiru Muhammad Ibrahim, shugaban ƙungiyar tsoffin ɗalibai na kwalejin fasaha ta Ungogo Untoba, wadda ita ma tun 1984 aka samar da wannan makaranta. Sai na ukun su, Malam Muhammad Ibrahim Bello, shugaba ne ga ƙungiyar tsoffin ɗaliban makarantar firamare ta Magon, aji na 1992, wato Magofa 92 kenan. Baki, barka da hantsi ne muku, lale marhaban.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bari mu fara da Malam Abdulsalam Usman, wanda yake mataimakin shugaban ƙungiyar kwalejin horar da malamai ta Kano, makaranta da aka samu yau kimanin kusan shekaru 60 kenan, tunda yanzu muna 2001. Galibi makarantu irin wannan, daga jin tsawon shekarar an san sun yayi tarin ɗalibai, wadda yanzu haka duk wanda ya dube ka ko ya ji muryar ka, watakila zai iya tabbatar da cewa an jima, tunda watakila aiki da ma yanzu an yi ritaya.
Shekara 10 kenan.
Da ritayar, to alhamdulillah. To me za ka iya cewa dangane da irin gudunmawar da ƙungiyar tsoffin ɗalibai ta wannan kwaleji suke bawa wannan makaranta?
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To kafin mu je ga nan, zan dan ba da ɗan takaitaccen tarihi na ita kanta makarantar da kuma yadda aka kafa ita kanta ƙungiyar. Kamar yadda aka ji mai gabatarwa ya yi, an buɗe wannan makaranta 1961, wadda ta fara a cikin makarantar Gwale Secondary temporary, kuma a lokacin an samar da ita ne domin samar da malamai wanda za su dinga koyar da makarantu na firamare a arewa a Kano ba. To haka ta fara. Bayan nan kuma sai aka samu mata da gurbin zaman ta dindindin a nan inda ake kira FCE yanzu.
FCE nan Kano.
FCE Kano nan shine inda Kano Teachers College ta zauna. Ƙasar America a irin tallafin take ba da ilimi, ita ta gina wannan makaranta. Nan duba za a ga ginin dukkan babu irin gini irin wannan. To su suka gina ta, kuma su suka samar da malamai. Za ga duk mafiya a lokacin sanda muka malaman gaba ɗaya daga dan principal ɗin ba America ne, ni dai akan sanda na je 1972. To haka kuma malaman duk Irin na Holland ne, Ingila ne, ina ne, da haka ne ake. To haka aka dinga tafiya, sai zama tana da fanni biyu a lokacin. Akwai fannin 1964 ta baro can ta taho nan FCE da yanzu. To akwai fanni na NCE wanda ake a lokacin, shi kuma nan mu a grade 2 ana cewa Kano Teachers College, shi kuma na ana cewa Advanced Teachers College, ABU, ƙarƙashin ABU Zaria. Wannan course din ake yinsa da NCE. In ka gama grade 2 ɗinka, in dai ka ci, sai ka faɗo nan sai ka NCE ɗinka.
Ga wanda yake da buƙatar
ga wanda yake buƙata, eh. To ana nan kuma sai aka buɗe yin digiri course yau. In dai kai NCE ɗinka ka gama a nan, to in ka zo shekara 2 kawai za ka yi digiri ka fita. To haka ta dinga tafiya. 1984 sai kuma aka ɗauke ita ɓangaren grade 2 ɗin, saboda ɓangaren NCE ɗin ga NCE ga digiri abu ya yawa, sai aka ɗauke ta, sai aka mai da ita mazaunin Kano Commercial College, KCC. Ita ce a Sabon Gari. Da suka gina wannan na gwararru suka dawo, sai ita kuma Kano Teachers College sai aka mai da ita can. To a can ta je kuma ta zauna, wanda har yanzu tana nan a wajen a matsayin tana fitar da malamai masu koyarwa na grade 2. To sai kuma a 1994, na jin gwamnatin Babangida, sai aka soke makarantun koyarwa duk Najeriya ne, ba Kano ba.
Makarantun sakandare na horar da malamai.
Na horar da malamai duk sai aka soke su, sai aka ce kawai in kai sakandare ka gama, sai kuma ka tafi kai NCE. To wannan shine kusan a taƙaice da tarihin ita Kano Teachers College ya zo, shine aka mai da suna ya zama Government College Kano.
To yanzu ƙungiyar ku
To ita kuma ƙungiyar mu da aka ta kosa, ita kuma ta fara 1984, aka fara samar da shugabancinta a lokacin. Haka ta fara 84, aka yi dan kware-kwaren shugabanci kamar matsayin irin na roƙo haka. Na jin akwai Alhaji Nasiru Isa ya kasai, shi ne shugaba na farko wanda ya yi shugabancin. To bayan nan ana tafiya, wa'annan su yi su tafi, akwai Dr. Nabate, shi ma ya karɓa ya yi, ana yi ana yi dai har kuma aka zo daga ƙarshe dai, tun da mafiya kowanne za ka caretaker caretaker ake, amma dai cikakken zaɓe da aka yi delegate conference, kowa da kowa izo, shine 2017, shine da ya saba da shi shugaban na yanzu, Alhaji Abdullahi Muhammad Gawuna. Aka yi zaɓen shugabanni, kuma ƙungiyar take tafiya a yanayi mai kyau, domin tsarin da muke da shi kusan duk ƙarshen wata, ina jin ba alfahari, babu wata ƙungiyar tsafin ɗalibai a Kano take wannan, duk ƙarshen wata sai mun yi taro, shekara 6 zuwa yanzu nan ba taɓa fashi ba.
To wace gudunmawa kuke bawa ci gaban ita makarantar?
Gudunmawa kuma
Ko kuma kafin nan, ita ƙungiyar yanzu, tunda makarantar ta canja daga Kano Teachers College yanzu ta dawo kwalejin gwamnati ta jihar Kano ko makarantar sakandare. Ƙungiyar a haɗe take da sunan makarantun biyu ko kuma a'a, kowace zaman
Ai wannan suna har yanzu bai damu an kankare mana KTC nan ba.
To.
Ko ita makarantar yanzu a takardar ta ta sa Government College Kano, sai an sa KTC a bracket.
To a haɗe kuke gaba ɗaya
Har yanzu sunan yana nan, ba mu yadda ya kau ba. Saboda haka to wajen fannin gudunmawa, akwai wani farkon kafa ƙungiyar 1984, aikin farko da muka fara yi ba a makarantar muka yi ba, dan ba na manta ni da ni aka fara harkar ita ƙungiyar, wato Aminu Kano Teachers Hospital. Duk shukokin daga gani a ciki, ban san dai wanda suka biyo baya ba, mu muka je muka shuke, ina dajinsa, sannan yana ɗan ƙaramin sama, duk ba wannan gine-gine ba.
Asibitin koyarwa na Malam.
Eh, ita Kano Teachers College, wannan ƙungiya ana zaɓen ta, ina jin bai fi sati 2 3 ba, sai muka ci to aikin farko mu je mu wani aikin lada mana. Muka je, ina jin mun je da shukoki sun kai 200, kowa ka ce sai ya shuka 10.
Kowane mutum da
Kowane mutum da iya inda muka je duk muka shuke a Aminu Kano. To bayan kuma ina jin shekara ta biyu, 1985, sai kuma muka je Sir Muhammadu Sanusi, ina ji shine hanyar Yan Kaba, shi ma muka je muka irin wannan tree planting din. To wannan shine gudunmawa ta farko da muka fara yi. To daga nan kuma sai aka shiga ɓangaren makarantar kanta da kuma su kansu ɗaliban. Alhamdulillah, kamar da nace ɗin nan, Muna da yanzu haka muna da chapter chapter za ta kai kamar guda, ina jin wajen 30 da wani abu.
A ita wannan makaranta.
A wannan makaranta 32. Muna da chapter guda 32 masu rai, wanda kowannensu duk ƙarshen watan da ce muna yin taro sai sun kawo mutum uku wakilci. In kuma wani abu ne ya taso wanda za a yi na aikace-aikace, kowace chapter an ka shiga makarantar za a ga ta gyara aji kaza, ta samar da abin zama kaza, an yi kaza. Alhamdulillah, za ga makarantar a hali yanzu ɗin nan babu ajin da ba shi da abin zama, duk da ƙarancin abin zama da ake fama a makarantu. Mu makarantar mu taɓa yadda an samu aji ɗaya wanda ba abin zama ba.
Idan gwamnati ba ta yi ba, za ku yi?
Ba ma sauraron gwamnati. Tun da muke mu taɓa zuwa wajen gwamnati ne wani abu. Duk abin da ya taso muke haɗuwa mu je mu zauna da mutanenmu a gabatar a yi. Haka mu tsarin ƙungiyar mu yake.
To, kafin mu kai ga jin ta bakin Malam Kabiru, a yanzu za ka yi kama mana sunayen mutum biyu zuwa biyar na waɗanda ana jin sunansu sun yi fice a duniyar Najeriya, wanda sun gama wannan makaranta kuma suna cikin ƙungiyar ku?
A ga Sarkin Dutse na yanzu ɗin nan, su ne set na farko na makarantar da su ne 1961 suka shige ta. Akwai wakilin Arewa a halin yanzu, shi ma ina cikin waɗanda suka yi abu. Kuma mun samar da gwamna ma a lokacin mulkin soja. Muna da wanda shi ne gwamna, yana jin na jiha na Rivers, Gwarab Katin Rufa'i. Dan nan Ƙofar Wambai ne.
Shi ma.
Shi ma product ne na KTC. Akwai Air Commodore Muktar Bala Mai Yafe, shi ma nan yayi, marigayi, ya rasu. Akwai Usman Faruk.
Faruk Usman.
Faruk Usman, wanda yi manajan director na CTV.
CTV.
Shi ma dan nan ne, shi ma nan yayi.
Dukansu kuma suna ba da gudunmawa.
Suna ba da gudunmawa. Akwai Dr. Abubakar Isa, Director Janar na Sani Abacha Youth Center. A ina jin bai fi ma wata 6 nan ba, hall ɗin makarantar da baya shigowa gaba ɗaya ya masa ya sake mana shi, ya zuba mana abin zama, aƙalla ya kashe kuɗi ya fi miliyan 3.
Alhamdulillah. To, bari mu kai ga Malam Kabiru Muhammad Ibrahim, wanda shine shugaban ƙungiyar tsofin ɗalibai na kwalejin fasaha ta Ungogo, Untoba kenan. Ga daga mabuɗi tare da Malam Abdulsalam, kaji abin da muka tattauna, ya ɗan bamu tarihi a taƙaice, sannan kuma ya faɗa mana irin gudunmawar da suke bayarwa. Ko daga naku ɓangaren, wace irin gudunmawa kuke bayarwa ga ci gaban ilimi a wannan makaranta da kuka kammala?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda aka sani dukkan ƙungiyoyin tsofaffin ɗalibai suke kasancewa, to haka ƙungiyar tsofaffin ɗalibai na makarantar na kwalejin fasaha ta Ungogo su ma suke. Domin kamar yadda tarihin makarantar ya nuna, an kafa ta ko an buɗe ta 1984 a matsayin technical, wanda dama kafin wannan lokacin akwai ta a matsayin kwalejin horar da malamai a wannan lokacin. To, kasancewar dokar da aka yi ta ƙasa ta soke kwalejoji shine yasa gwamnatin Kano ta wannan lokacin ta yi tunanin ta mai da ita kwalejin fasaha, kuma ta fara yayi ɗalibai a shekara ta 1987. Su ne set na farko da suka fara fita daga wannan makaranta. So tun daga wannan shekarar har zuwa shekara ta 2021 ɗin nan da muke ciki, ba shi kowace shekara ana yaye set na ɗalibai a fannoni na ilimin fasaha daban-daban. Kusan a yanzu muna da ajujuwa ko chapter na ajujuwa wanda suka kammala, wanda suka kai guda 35, wanda a halin yanzu duka muna tare da su, muna tafiya da su. Kamar yadda mai magana na baya ya faɗa, mu ma duk wata, duk ƙarshen wata muna yin wannan zama da wakilai guda biyu biyu daga kowane class chapter. So tun da aka fara wannan ƙungiya ba mu taɓa fashi ba, ba mu taɓa zama ba. Kuma a wannan zama ne ake zartar da duk wasu abubuwa na da ƙungiya take buƙata da kuma abubuwan da za su kawo ci gaba a wannan makaranta. So da farko lokacin da aka kaddamar da wannan ƙungiya, ta fara tun kusan 1996 zuwa da bakwai, wanda wasu daga cikin ɗaliban da suka fita a wannan lokacin suka fara, kamar su Malam Ashafa Sani da Malam Anas Bello da wanda ya riƙe matsayin shugaba na farko a wannan lokacin, QS Sa'idu Musa Gyaɗi-Gyaɗi, da irin su Shehu Sani Dala, Musa Ali Jogana, da in zan manta ban manta ba da su Shehu Sani Kantudin Dala. So da wasu da yawa daga cikinmu a lokacin aka fara wannan tafiyar. So ana yi ana ƙoƙarin haɗa kan ɗaliban tun da farko ne. A lokacin set ɗin da suka gama makarantar ma ba su fi guda 10 ba sanda aka fara, ba fi set 10 ba. To haka ake ta ƙoƙari har aka zo shekara ta 2007, wanda aka kira babban taro na ƙasa, wanda a nan ne aka haɗu aka ji aman ƙungiyar ma aka fara ta. A lokacin aka yi zaɓe na farko, aka zaɓi shugabanni. To alhamdulillahi, bayan wannan zaɓen a nan ne ƙungiyar muka samu ɗan bacci. Baccin da ta yi ba mu ƙara jin sun kira wani taro ko an yi wani abu ba. So wanda wannan abun shi ya haifar da wannan sabuwar tafiyar tamu, don mu tafiyar mu a halin yanzu sabuwar tafiya ce. An fara ta, an ƙaddamar da mu a cikin wannan shekarar da muke ciki, a watan 1 ga watan 8 in ban manta ba, muka karɓi shugabancin wannan tafiya. So wanda alhamdulillah zan gaya ma ci gaban da aka samu a wannan makaranta daga 1 ga watan August ɗin nan zuwa yau a babban abu ne. Kuma daraktan makarantar ya yi alfahari sosai, ya yaba da abubuwan da ya gani. Kamar misali kaɗan daga abubuwan shine akwai class chapter na 1992, 1992 class chapter, sun kawo ɗimbin kayan magunguna da stationaries, kayan aiki na makaranta, takardu da abin rubutu da abubuwa sun kawo wa makaranta. Sannan class chapter ta 1989 ta kawo kwamfutoci guda biyar sababbi da abin zama na aiki da kwamfuta na yara guda 30 sun kawo, mun gabatar da shi ga shugaban makaranta. Sannan akwai class chapter ta 1995, su ba a wannan dan tsakanin lokacin sun yi ƙoƙari sun hada wani sensitization, wani kamar career guidance, wanda aka tara dukkan ɗalibai aka yi musu bayanai na jagoranci da kuma yadda za su samu rayuwa mai kyau gaban sun gama makaranta, da shawarwari akan wanda suke so su ci gaba da karatu da wanda kuma yadda za su bunƙasa rayuwarsu gaba ɗaya. An gayyato ƙwararrun masana wanda dukkansu daga cikin tsofaffin ɗaliban wannan makaranta ne, wanda suka zo suka gabatar da makaloli da bayanai a gurin. To sannan kuma a wannan taron da za mu yi na wannan ƙarshen shekarar da muke
Za mu zo wannan sai a gaba ta biyu.
To.
Dama dai muna kallon me aka yi a baya ne. Wataƙila daga abubuwan da aka yi a baya za a iya fuskantar irin rawar da za a taka kuma a nan gaba. Allah ya Ubangiji taimaka. Bari mu kai ga Malam Muhammad Ibrahim Bello, shugaban ƙungiyar tsofin ɗaliban makarantar firamare ta Magwan, aji na 1992. Bayan jin ta ƙungiyar tsofaffin kwaleji da kuma makarantar sakandare, ko 'yan firamare ne a yanzu haka, kuma aji ne na 1992, ma'ana chapter kenan, sabanin a ce yau uwar ƙungiya ce. Me za ka iya cewa kuna bayarwa a matsayin gudunmuwa ga cigaban ita wannan firamare?
Alhamdulillah. Salamu alaikum a sauraron.
Wa alaikum assalam.
Wannan chapter ta Magwan class 92 ita ma ta samu tarihi kusan shekara 15 da suka wuce. Bayan mun gama makaranta, I was 92, muka tafi sai kasance mun watsi, sai ɗaiɗaiku ne muke haɗuwa da junanmu lokaci zuwa lokaci. To wannan dalilin sai ba mu sha'awa cewa ya kamata mu zo mu nemo ɗan uwanmu, mu zo mu haɗa wani zumunci, mu ga yadda za mu taimaki kanmu, mu taimaki makarantarmu, mu taimaki ɗaliban da suke makarantar. To tun wani lokacin muke ta gwagwarmaya zuwa yanzu. Mun haɗu da ƙalubale ƙanana-ƙanana, to da Allah da ya yi mana maganin su. Don a da wanda suke members na wannan ƙungiya gaba ɗaya ba mu samu yan uwanmu sun wuce mutum 50 ba, ma su kai mutum 50 ba. Amma yanzu akalla muna da members sun fi mutum 200 da wani abu, wajen 250 members ɗin da class 92 yanzu suke da su. To wannan dalilin.
Kana nufin a wancan shekara da kuka kammala ko kai ko 200 da wani abu kenan?
Eh, mun ma haura haka, saboda muna da class tun daga A har zuwa H.
Classes mu da haka wani lokacin mun riga mun wuce wannan limit. So bayan mun zo mun haɗu yanzu, sai muka ga cewa to me ya kamata bi? Na farko, zumunci ya riga dama ya yanke tsakaninmu gaskiya, saboda akalla mun shekara 29, mafi akasarinmu wani ma ya manta fuskar wani. To ya za mu yi mu nemo ɗan uwanmu mu haɗu mu aiki tare yadda za mu zo mu sake haɗuwa? Wannan ya ba da wannan shawara, wannan ya ba da wannan shawara, wannan ya ba da wannan gudunmuwa. Haka muka yi ta ƙoƙari har muka zo muka samu adadin mutane haka a yanzu. To wannan dalilin ya samu ga cewar ya zami yanzu kuma mu zo mu taimaki kanmu. Taimakon kan nan da zaka fara yi shine idan zaka yi zumunci, to sai ka fara yin sa kafa da kafa. Duk abin da ya taso a tsakaninku, ka ji wa mutum lalurar rashin lafiya, mutuwa, abin murna, ka je ka taya shi. To daga nan mu duba kuma a cikin wayanda suke yan uwanmu, akwai wanda suke da lalura ta rashin lafiya wanda za mu iya haɗuwa mu taimake su. To muke wannan ƙoƙarin, mun samu wasu amma kalila. Bayan wannan sai muka zo muke bincikawa kuma mu ga cewar akwai waɗanda suke yan set ɗin class 92 wanda ba sa sana'a ko ba sa makaranta, mu ga da za mu ma mu haɗu mu taimaka musu. To ba mu da wannan gaskiya, babu wanda muka samu ko guda ɗaya. To wannan dalilin sai dawo da hankalinmu kan makaranta. To ya za mu zo ko mu taimaki makaranta? To lokacin da muka kafa ƙungiyarmu gaba ɗaya a Magwan ba ta da wata ƙungiya, 'yan class 92 su suka fara yin ƙungiya a Magwan.
Gaba ɗaya?
Gaba ɗaya Magwan. National body na Magwan yanzu.
Amma wace shekara aka samar da makarantar? Waɗannan ɗalibai, a wace shekara aka fara yayi ɗalibai?
Aka fara, I can't remember, ban iya kawo lokacin da aka fara
yayi ɗalibai a makarantar.
Shekarun da suna da yawa.
Wataƙila zai iya zama ƙalubale gare ka tunda ka ce ku kuka fara.
Eh, ai bayan an yi mun set class 92, mun kafa ƙungiyar mu.
Wataƙila kuma akwai
A wannan lokacin national body ɗin mu suka neme mu saboda wasu abubuwa da wannan ƙungiyar ta yi. Wannan ƙungiya wannan lokacin, bayan mun haɗu a kalilan ɗin namu, muka je makaranta, muka ga me makarantar nan take buƙata, muka ga tana buƙata abubuwa. To ya zami mu ba da gudunmuwa a wannan abubuwan da makaranta take so, kamar gyaran classes, banɗakuna, roofs, akwai roofs da suka lalace saboda ana bana a cikin makarantar. Duk wannan class 92 ne suka fara. Daga nan mun samar da littattafai, chalks, tun a wannan lokacin wanda muka ba da gudunmuwa saboda yan uwanmu yara wanda suke makarantar mu tallafa musu a wannan lokacin. Bayan mun gama da kanmu, muka je akwai filin makaranta, muka je muka gyara, muka sa flowers a filin makarantar, muka kawo duwatsu, muka yi decoration da su, wanda za mu yi fenti muka yi musu fenti. Haka muka haɗu mu ɗin nan da yan ƙungiya yan class 92 ɗin nan, mu ne muka fara irin wa'annan abubuwa a makaranta.
To, bari mu dan leƙa sashen mu na talla. Idan mun dawo za mu ɗora cikin wannan tattaunawa da muke da ƙungiyar tsofin ɗaliban makarantu uku da muka haɗa domin ganin irin gudunmawar da suke bayarwa ga ci gaban waɗannan makarantu da suka kammala tsawon lokaci na imagari. To masu sauraro, barkamu da dawa cikin wannan shiri na kuna Barka da Hantsi, wadda a wannan rana muke tattaunawa tare da Malam Abdulsalam Usman, mataimakin shugaban ƙungiyar kwalejin horar, wato tsofin ƙungiyar tsofin ɗalibai na kwalejin horar da malamai ta Kano, Kano Teachers College da aka fi sani da Katakosa. Sai Malam Kabir Muhammad Ibrahim, shugaban ƙungiyar tsofin ɗalibai na kwalejin fasaha ta Ungogo Untoba, da kuma Malam Muhammad Ibrahim Bello, shugaba na ƙungiyar tsofin ɗaliban makarantar firamare ta Magon aji na 1992 Magofa. Muna tattauna da su ne dangane da irin gudunmuwar da ƙungiyoyin tsofin ɗalibai suke bayarwa ga cigaban ilimi, musamman ma waɗannan makarantu da ɗaliban suka kammala. Malam Abdulsalam Usman, bayan abubuwan da kuka yi a baya, a yanzu kamar yadda aka sani kusan ya zama al'ada ƙarshen shekara irin wannan ana gudanar da tarurruka da kuma kallon irin abubuwan da makaranta take buƙata a je a gudanar. Me kuka shirya a bana?
To, alhamdulillah, mun yi tsari gaskiya na abubuwa da za mu yi a cikin kwana 3 nan, daga yau Juma'a zuwa Lahadi. A yau wannan gida da muka zo muke wannan muke dan wannan tattauna yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu yi a yau. Sannan da yamma kuma muna da zuwa gidajen marayu da gidajen gajiyayyu domin kai musu gudunmawa ta abubuwa na bukatu da suke buƙata. To sannan kuma gobe Asabar akwai wasan ƙwallo da muka tsara za mu yi tare da tsaffin ɗalibai na makarantar koyon aikin malanta, ita ma ta Arabiya, har da dai a sunan nata bai shigo ba, amma dai ita ma ta koyarwa ce, Foreign Studies, SAS.
SAS.
So wannan ƙungiyar za mu haɗu da 'yan ƙungiyar mu mai wasan ƙwallo domin Ƙwallon kafa a stadium ta Sabon Gari gobe Allah ya kai mu.
Ƙwallon ƙafa. Na'am, Allah ya
Sannan ranar Lahadi kuma akwai takardu da za a gabatar, kasidu kamar guda biyu akan, akwai takarda ta farko da take magana kan wato gudunmawar da ita wannan ƙungiya take baiwa makaranta domin bunƙasa ilimin 'ya'yanmu na wannan makaranta. Akwai kuma gudunmawar ita kanta makarantar take bayarwa domin bunƙasa ilimi a jihar Kano. So wa'annan su ne takardu da za a gabatar. Akwai Alhaji Kabiru Sani Hanga zai gabatar da takarda ta farko, sannan akwai Farfesa Bashir Ali wanda daidai a faculty na physics a Bayero University, shi ma zai gabatar takarda ta biyu. To wannan su ne kusan irin tsare-tsaren da muke da shi a wannan kwanaki guda 3 domin yin bankwana da ita wannan shekara da ake ciki, da kuma ma murnar cewa gashi wannan makaranta mun kai matsayin shekara 60 da sabunta.
60.
To wannan su ne kusan a taƙaice dan abubuwan da muka tsara za mu yi.
Taron ran Lahadi ɗin nan da za a gabatar da waɗannan makaloli, a ina aka shirya za a yi shi?
A makarantar za a yi, kwalejin.
A ina take
Ɗakin taron mu nan kan titin Tudun Wada, dab da sinima ta Eldorado, kuma daga can gefen akwai tasha ta Sabon Gari ta Inyamuran nan, kusan su da suka sa makaranta Yawwa, to su suka sa makaranta a tsakiya.
Tasha ta New Road.
To nan ne inda za a yi wannan abun, Allah ya kai.
Karfe nawa?
Karfe 10 Na safe.
Na safe.
Shi kuma wancan wasa na gobe ƙarfe 4 ne.
A Sabon Gari.
Sabon Gari ta stadium.
To Allah Ubangiji ya kai mu. Za mu kuma ga shi Malam Kabiru, me kuka shirya a matsayin ku na ƙungiyar tsofin ɗaliban kwalejin fasaha ta Ungogo?
To alhamdulillah, a gaskiya bana mun yi shirin yin ƙasaitaccen taro na ƙasa baki ɗaya, wanda ba kusan zan ce ba a taɓa gudanar da shi ba tun kafuwar wannan makaranta a shekarun da na gaya maka a baya. So wannan taro ya ƙunshi dukkan wasu neman wasu fitattun mutane da wasu wanda suka yi shuhura daga cikin tsofaffin ɗalibanmu tun daga ranar da aka fara yaya ɗalibai har zuwa yau. Sannan kuma babban manufanmu ta yin wannan taro shine, dama kamar yadda na gaya ma, wannan shugabanci namu jariri ne, kusan a shekarar nan ma aka kaddamar da shi. So na farko mun zauna mun yi sensitization da kowane class chapter, mun kirawo su, mun zauna da su, mun gabatar da kanmu, kuma mun gabatar musu da abubuwan da muke so mu aiwatar a wannan makaranta da kuma a matsayin mu na ƙungiya. So kuma mun samu goyon baya da haɗin kai na dukkan class chapters ɗin nan gaba ɗaya. Wannan shi ya ba mu ƙwarin gwiwar kiran wannan babban taron don a haɗu gaba ɗaya, domin daga ɗan zaman da muka fara yi da su, da yadda muka nuna musu abubuwan da muke buƙata, da yadda muke kallon makarantar, muke son burin ta kasance a gaba, shi yasa muka fara samun wasu daga cikin gudunmawar da na lissafa ma a baya daga class chapters.
Yanzu kuna da jiha ko ba ku gamsu da yadda makarantar take ci gaba da tafiya wani?
A yanzu a halin da take ciki, a ba mu gamsu ba gaskiya. Don dukkan wanda ya gama makarantar a baya ya san yadda take, idan ya zo, akwai wanda da yawa abokanmu, ko ni ran da na fara zuwa na je na ga ɗaki na inda gado na yake, sai da na kwalla ni kaina, da na tuna a lokacin da nake da lokata da nake da ita da gadona sama da ƙasa da komai akwai, ban ɗakin mu da yanda yake, da na ga halin da yake a yanzu, Abun bai mun daɗi ba. So wannan dalilin ya sa abun ya zauna a raina, na shiga gwagwarmayar haɗin kan ma yadda za a samu a haɗa ma a dawo ƙungiyar ta dawo ta zauna, har Allah ya ba mu nasara muka zo ga yadda muke. So muna sa rai daga sabuwar shekarar nan da za mu shiga, wani ɗan ba za mu sa na makarantar yadda komai muna so mu ga ya dawo fiye ma da yadda muka san shi a baya. Wanda a yanzu mun samu class chapter da suka ɗauki nauyin ma za su gyara hostel guda ɗaya. A yanzu a zaman da muke muna jiran a ranar taro ne za su fito su kadda su faɗa a gaban Congress, sannan kuma su faɗi ɗakin da za su gyara. Amma ni da su mun yi magana, sun tabbatar mun da class chapter su za ta ɗauki nauyin gyaran wannan hostel ɗin. So za mu dubi duka matsalolin ɗaya bayan ɗaya, mu raba wa junanmu su, kowane su iya ƙoƙarin su abin da za su iya. Duk da cewa gwamnati tana ƙoƙari, domin ka san makarantu na fasaha ba irin sauran makarantu ba ne, makarantu ne da suke amfani da manyan na'urori, manyan injina, kayan aikin su da malaman su duka daban ne. So akwai ɗawainiyoyi da yawa da gwamnati take yi. To amma kowa ya san yadda halin tattalin arziki yake a ƙasa, musamman na ilimi. Dole ne ana buƙatar ƙungiyoyi na tsofaffin ɗalibai su shigo kai da fata su mara wa gwamnati baya domin samun bunƙasa.
Wannan matsaloli da ka hango ta fuskar abin da ya shafi gine-gine ne. Ya batun tsari na koyo da koyarwa?
A bai canza.
Yana nan akan yadda kuka bashi kayayyaki, tunda kwaleji ce ta fasaha ana buƙatar na'urori.
Gaskiya. Sosai kuwa.
Kun leƙa kun ga na'urorin da ake da buƙata domin dacewa da abin da ake koya ɗaliban nan ya yi daidai da abin da kuka yi a baya, ko kuma wanda zamani ya zo ya kamata a ce an yi amfani da su?
To gaskiya a nan ɓangaren ba ni da wani dogon bayani da zan yi ma a kai, domin mu na'urorin da muka bari a lokacinmu, na farko akwai isasshen wuta. Kullum za mu je workshop practical, ba ma fargabar cewar yau za mu je ba wuta, akwai wuta. So kuma a yanzu kowa ya san yadda halin wuta yake a ƙasar nan. Sannan kuma wasu daga cikin trade, ko in ce ɓangarorin sana'a da ake koyarwa, sun canza akan wanda muka yi a baya. Kamar yanzu misali zaka ga wasu ana yin sababbi ne wanda suka dace da zamani.
Eh, shi yasa dama na ce ba lallai a samu irin naku na baya ba, amma dole ana buƙatar na zamani ne yanzu.
Yawwa, irin namu na baya. Akwai dan kaga kamar na ga ɓangaren masu gyaran mota, auto vehicle mechanics, na ga an samu sabon workshop wanda lokacin mu babu shi, kuma da kayan aiki na ga an sa da malamai. Kuma na tambayi a zuwan da muka yi na wata class chapter da na baka labarin sun yi orientation. So mun tattambayi yaran akan halin koyo da suke ciki na koyarwa, kuma gaskiya sun nuna mana gamsuwa da yadda ake gudanar da harkar koyo da koyarwa a makarantar.
To.
Gaskiya ba mu da ƙalubale dai mai yawa a nan gurin gaskiya.
Malam Mahmud Ibrahim Bello, don ku ƙungiyar tsofin ɗalibai ce ta firamare, kuma aji ne guda ɗaya na 1992, duk da ka ce kun kai akalla ku sama da 200.
Tare da gaske.
Me kuka shirya za ku gudanar a bana?
To alhamdulillah, a cikin ikon Allah wannan dawowar da muka samu muka yi da ƙoƙarin da ƙungiyar mu take yi a yanzu, mun je mun zagaya makaranta saboda mu ga yanayin da makarantar mu take ciki. To alhamdulillah, ƙungiyar mu ta national body ta yi ƙoƙari wajen ba da gudunmuwa 100% a makarantar nan. Domin duk wanda ya je Magwan a yanzu zai sha'awanta a matsayinta na makaranta.
Daga gare ku ko kuma daga ɓangaren gwamnati ne?
Ɓangaren gwamnati ne da haɗin gwiwar national body. Saboda national body ɗinmu a tsaye take akan makarantar nan. Don kusa
Yanzu taron da za ku yi a bana na uwar ƙungiya ne baki ɗaya ko na ajin ku ne kawai?
A na ajinmu ne. So a tambayar da kai mun a tambayar da kai mun ne shi nake so in baka maka bayani yadda al'umma su fahimci abin da nake nufi.
Ita uwar ƙungiya ba za ta yi komai ba kenan.
Wato bayan mun ga sun yi wayannan abubuwa na ci gaba a makarantar nan, kusan makarantar nan a yanzu ba za ka iya nuna wani abu da ma makaranta take buƙata ba. An samu ci gaba sosai a makarantar. To sai mu kuma sai muka shawarta muka ce to ya zami, tunda da abin da an kawo computer systems, makarantar ne yanzu ta zama science and technical school a yanzu an mai da ita, wanda da mu kawai Magwan primary school ne. To kaga an kaci gaba, to me za mu? Sai muka ga to abin da ya kamata mu yi, to ya za mu yi mu samu wata hanya wacce za mu ringa nema a makarantar mu hanyar kuɗin shiga. Duk abin da ya taso na makaranta Za a sai jack ne, littafi ne, ba sai an jira wani ba. Za a siya kawai.
Me kuka yi? Saboda lokacin ne ina so ka takaita.
A gobe idan Allah ya kai mu, ƙungiyar Class 92 za su yi taro. A gobe za mu sa harshashin hanyar da za mu ringa sama makarantar mu kuɗi domin kula da 'yan uwanmu yara da suke makaranta da kula da makarantar gaba ɗayanta.
Asusu za ku yi kenan ko kuma wani abu za ku dinga siyarwa riba kuna?
Yawwa, abin da muke so mu yi kenan. Muna so za mu yi gini ne kamar za mu gina kamar hall.
Kamar wakafi kenan.
Idan mun gina hall, za mu ringa ba gwamnati a kamfanin naka haya, wanda kuɗin nan za su ringa tafiya.
A ina za a gina hall ɗin?
A makaranta za mu nemi wuri wanda za mu yi na makaranta ne, ba namu ba ne ba. Mu dai a matsayin mu na tsofaffin ɗalibai muke so mu ba da tamu gudunmuwar dan a sama makaranta hanyar da za ta ringa samun kuɗi. Duk abin da ya taso.
Gobe za ku yi taron?
Makaranta gobe in Allah ya kai mu.
Karfe nawa kuma a ina?
12 na rana a haraban makaranta.
Gobe Asabar.
Insha Allah, eh.
To Ubangiji Allah ya kyau.
Amin.
Malam Abdulsalam Usman, bayan kasancewar ka tsohon ɗalibi a wannan kwaleji ta horar da malamai, ka gudanar da aikace-aikace akan abin da ya shafi ɓangaren ilimi. Daga gudunmawar da kuke bayarwa a yanzu a wannan makarantar, ba ma makarantar ba kaɗai, har da wasu bangarori na da suka shafi rayuwa al'umma, tunda ka ce za ku ziyarci gidajen marayu daga mabukata na musamman daga gajiyoyi da makamantansu. Kun gamsu da salon yadda a yanzu haka ilimi yake tafiya tun daga mataki na firamare zuwa sakandare?
A ina, ai babu wani abu da yake tafiya daidai gaskiya. Abubuwan sun riga sun cakuɗe, an lalata su.
Daga ina matsalar take to?
Daga gwamnati, saboda Allah an kawo siyasa an saka a cikin ilimi. Ko da yaushe ana faɗa cewar da ilimi da lafiya ba sa buƙatar siyasa. To amma an damalba da abubuwa, babu inda za ka taɓa ka ga ya tafi maka daidai wa daidai. Wallahi wannan abin baƙin ciki ne gaskiya. Wannan shi sa kamar da na faɗa maka ba muke cewa mu ƙungiyar mu duk abin da muka ike damun makaranta kawai member zo muke tara mu ce gashi gashi nan da nan, kowa ya ba da gudun motsa ai. Amma abubuwan an riga an lalata su, kamar yadda na ce ɗan shugabanci yanzu ɗan kankani ba headmaster wannan a firamare sai ka ji in baka siyasa ba za a baka.
Amma idan an baka, ko da misali dan kana siyasa ne aka baka, idan an baka bisa cancanta akwai kuskure a ciki?
Ai wato abin ke ciki ne so saboda so da wahala ga shi dan siyasa ya ba mutum abu wanda ya cancanta, sai dai wanda yake so. Ai wanda yake so shine cancanta.
To babu waɗanda suka cancanta ne kuma mu
Suna nan da yawa. Yanzu misali ko ɗaukar malamai za a yi, an ce minimum qualification na shi da NCE ko to amma sai ga shi ɗan siyasa wanda isa sakandare ma a wajensa shi ya fi mai digiri. Da an ce a kawo zai ce a kuɗin mu ne kawai, saboda haka ni dole nake so shi za a ɗauka mu. To wannan shi ne abubuwan da suka lalata harkar ilimi. Za ga duk inda ka cauka wallahi daga firamaren, sakandare, har higher institution ɗin, duk abubuwan ya lalace. Su ne ma yanzu manyan mafi higher institution ɗin ma za ga duk za ka ji irin wannan 'yan siyasa 'yan jagala sun ji suna ka provost ziyara. Harkar ilimi ina ruwanta da wa'annan abubuwa?
To kana ga akwai yiwuwar gwamnati za ta iya ɗauke kai a ce an bar ilimi da lafiya, kamar yadda kace bai kamata a sa siyasa a cikinsu ba, sun gudanar da kansu bisa cancanta?
Eh, to ai wannan kuma abu ne na jama'a ne. Ai jama'a ne za su fito su yaƙi wannan abu.
Ta yaya?
A ta fito ba yadda ba.
To
Ai haƙƙinsu ne ba wa 'ya'yansu ilimi, haƙƙin iyaye ne. Lafiya haƙƙi ne na jama'a. Saboda haka tila a nuna wa gwamnati cewa wannan mun fi ɓangare kaza da ake shigo mana ake kaza ba mai da shi ba. Bai kamata a sa mana abu kaza da kaza ba, domin me 'ya'yan ake cutarwa. A yanzu za ga in ka shiga makarantu za ga abubuwa ne ga su nan da marmale ba daɗi. Zai ga wanda kamar lokacin da ake cewa ne lokaci wanda mutum za ga mai rai ina sha'awar da yake cikin kabari. To yanzu ma'aikaci haka yake, wanda ibar aiki an fi sha'awar sa fiye da wanda yake aiki. Duk wanda yake cikin aiki gani yake cikin wani bala'i yake yanzu, saboda abubuwan da an lalata su.
In dai ba ya dan haɗa kai da siyasa ba.
Shi in dai kana so ka zauna lafiya sai ka shiga cikin harkar siyasa. To kawo ko ina abubuwa zai tafi haka.
To bari mu ba masu sauraro dama a kan lambar waya 09024414961. Haka zalika akwai Waɗanda suke bibiyar mu a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke dandalin sada zumunta na Facebook, su ma za su iya bibiya domin su aiko da tambayoyinsu ga waɗannan baƙi da muke tattaunawa da su. Na'ima, akwai saƙonni?
To, wannan saƙon yake cewa, "Assalamu alaikum, sunana Salihu Adamu Salihu. Da Allah shugaban tsofaffin ɗalibai na Magwan Primary School yana da kyau ya samo tarihin buɗe wannan makaranta. Bugu da ƙari, game da shugabannin tsofaffin ɗalibai na Kano Teachers College. Bacin ilimi ya fara ne tun daga lokacin da aka soke makarantun horon malamai, babu yadda." To, sai dai saƙon nasu bai cika ba har yanzu gaskiya.
Ya yanke ko?
Na'am.
To, Malam Mahmud Ibrahim, ka ji tambayar. Yana da kyau a yi kasance.
Na ji Salu.
Na.
Kamar yadda ya tambaya, to wannan makaranta an buɗe ta, an samar da ita ne a 1960.
No. 1960.
Eh, ƙwarai kuwa, aka samar da Magwan Primary.
Shekaru 61 kenan.
Eh.
To, Malam Kabiru Muhammad Ibrahim, taro da za ku yi, yaushe za ku yi shi, a ina ne?
To, taronmu na wannan shekara za mu yi shi 1 ga watan Januwari ɗin nan mai zuwa, shekara ta 2022 in Allah ya kai mu. Kuma za mu yi taron ne a harabar makarantar mu ta Ungogo Technical College.
Asabar mai kamawa kenan, ba ta gobe ba.
Yau ba ta gobe ba, Asabar ta saman Allah ya kai mu, za mu yi taron a cikin dining hall na makaranta. So muna amfani da wannan damar mu gayyaci dukkan tsofaffin ɗalibanmu, har ma da ɗalibanmu na yanzu in sun samu sun ji wannan sanarwa, muna gayyata.
Karfe nawa?
Ƙarfe 10 na safe insha Allah za a fara.
To, muna godiya ƙwarai da gaske ga Malam Abdulsalam Usman, mataimakin shugaban ƙungiyar tsofin ɗaliban kwalejin horar da malamai ta Kano, Kano Teachers College, wato Katakusa, sai kuma Malam Kabiru Muhammad Ibrahim, shugaban ƙungiyar tsofin ɗalibai na kwalejin fasaha ta Ungogo Untoba, da kuma Malam Mahmud Ibrahim Bello, shugaban ƙungiyar tsofin ɗaliban makarantar firamare ta Magwan, aji na 1992 Magofa, dangane da wannan tattaunawa da kuka bayar akan irin gudunmuwar da ƙungiyoyin tsofin ɗalibai suke bayarwa ga cigaban ilimi. Ubangiji Allah ya mai da ku gida lafiya kuma ya sa a yi taro lafiya, a ƙare lafiya. To, a madadin baki namu da dukkanin abokan aiki da suka taimaka, musamman ma Na'ima Dauda Bature, sai injiniyoyinmu da suka haɗa da Injiniya Abdulrahman Hamisu na Madina, Injiniya Adamu Rabi da kuma Injiniya Muhammad Brown, da Ibrahim Isaac Dan Kwarano da ma Nura Bello da ya taimaka wajen kammalo shirin, dukkanin mu ƙarƙashin jagorancin Adamu Ismaila Garki. Ni Salisu Baffayo nake addu'a tare da fatan Allah ya sa mu dace da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan rana ta Juma'a.
Yau da gobe.
Muryar jama'a.